Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da haka, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. A yau a cikin shirin ina so zan yi tsokaci ne dangane da wani bidiyo da na gani a social media. Na so in kawo bidiyon mu kalla na wani shiri ne da aka yi a wani kafan yaɗa labarai. To amma ga duka alamu akwai haƙƙin mallaka, shi yasa ba zan iya kawo ba, amma bari in yi magana da baki. Ƙila wanda suka kalle ni za su iya tabbatar da irin abubuwa da ke faruwa. A cikin bidiyo ɗin an yi hira da miji ne da mata wayanda aka sace musu 'ya'yansu. Yanda labarin ya zo shine suna zaune ne a wani gidan haya, sai wani ƙabilar Igbo ya taso da shi da wata mata, suka zo a matsayin mata da miji. Kamar yadda labarin yake shine nake maimaitawa, suka kama haya a wannan gida ɗin. Ba su daɗe da kama haya ba, sai ita wannan matar baƙuwar sai take ce ma ita wannan bahaushiyan za ta je kasuwa ta yi ma mijinta siyayyan cefane na kayan abinci da za ta makamantansu. "Bari in tafi da yaran nan mana su raka ni, na ga kina aiki, domin su bar ki ki ta ce to, halin malam Bahaushe. Shikenan, wannan mata 'yar ƙabilan Igbo ta ɗauki ɗaya ƙaramar ta goya, ɗayan kuma ta riƙe shi a hannu, suka tafi. To ina ganin jikin matan ita wannan Bahaushen bai bata ba, shine sai ta kira mijinta bayan wajen minti 20, ta ce wannan fa baƙin nan suka kama haya, matan shi ta ɗauki yara sun je kasuwa, har yanzu kuma ba su dawo ba. To daga nan fa hankali ya tashi. In dai gajice muku labari dai, haka dai abubuwa dai suka tafi. Miji daga baya dai suka kai rahoto gidan 'yan sanda, gurare daban-daban. To har Allah ya taimaka, wata rana shi wannan mutumi na wannan da suka zo suka kama haya, aka kama shi akan wa'insu yara daban da suka je suka ɗauko. Aka kai wannan police station inda wancan mutumin ya kai ƙara, aka kira shi cewa ya zo. Yana zuwa ko sai ya ga ga mutumin da ya kama haya a gidan, sai ya ce ai wannan shine ya zo da matan su kama haya. To dai in gajice muku labari, yayin da suke shi ne suna da gida ne da suke ainihin basa da su ce gidan marayu ne, ma'ana orphanage kenan. To a nan suke tattara yara, daga nan sai su ɗauke su su tafi da shi kudu a je a siyar. Labari da ya tabbatar cewa yadda matan da miji suka faɗa, wayannan yara din an sayar da su akan ₦500,000 su biyu, maybe 250,000 ko dubu, ya dai danganta, amma dai duka su biyu ne, guda biyu an sayar da su ne akan 500,000. Har kuma sun fara wata rayuwa daban da wata addini daban da wani al'ada daban da makamantansu. Abin da nake so mu lura a nan shine a shi wani shiri da Maryam Umar take, Yara Amanar Allah. Kuɗi mukan adana su, mukan killace su, mukan keɓance su a wani guri na musamman da ba ma so mu sani. Wanda ke kuma yaran nan sun fi kuɗi daraja, yaran nan sun fi kuɗi kima, yaran nan sun fi kuɗi komi. To amma me yasa ba ma killace yaran mu? Me yasa ba ma ainihin adana yaran mu yanda ya kamata? Yanzu ka duba sakaci irin wannan, baka san mutum ba, ta ɗauki yaro yara kawai gaba da ce bari ta tafi kasuwa, da sati ɗaya kawai daga kama haya. Kuma ba a samun irin wannan abubuwan sai a cikin mutanen mu na nan arewa. Idan na ce mutanen na nan arewa, ina magana da musulmin arewa da musulmin kirista na arewa, haka suke, ban ware kowa ba. Wannan wani irin ɗabi'a ce? Bai kamata ba, gaskiyar magana kenan. Ya kamata a ce 'ya'yanmu su zama 'ya'yanmu, su zama zinarinmu, ya zama kowane minti ɗaya biyu baka ga yaronka baka ce wani ina yake. Mutanen mu zaki ga uwa tana cikin gida tana wanke wanke, ko tana can tana kallon TV, ko tana can tana kaza, amma yara sun fito waje suna ta watan gaririya a titi. Daga nan ne akan ɗauke su. Wallahi tallahi yara, kamar yadda Maryam ta ce a shirin ta amanan Allah ne, da gaskiya yaran amanan Allah ne. Ya kamata mu riƙa kula. Gaskiya wannan bidiyo da na gani ya tada min da hankali, na ji kuma ji haushin mutanenmu, har da ni kaina ma na ji haushin mu gaba ɗaya. Bai kamata muna irin wannan abubuwa ba. Yaran nan ya kamata mu sa ido a kai. Su kuma wayannan masu satan yaran, Allah ya shiryar da su. Kuma muna roƙon gwamnati in ta kama irin wannan a riƙa musu hukuncin da ya dace da su. Dan ba ga dalili zaka taso daga wata jiha ba, wata nahiya daban, ka zo wata nahiya ka ɗauki 'ya'yan mutane. Kai me yasa ba za ka haifa ba? Su ma ai haifa suka yi. Go and born your children instead of you to be sending people, stealing, kidnapping, abducting others people children and selling them to you. Why? Why must you do that? There are more than 1 million children in your area. Abduct them if it is right and see if the police will not arrest you. Bai kamata ba, wallahi bai kamata ba, babu kyau. Ku dinga bari abin nan, kuma da kuke barin yaran ku suna wasa, suna yawo anyhow. Wallahi is not right. Allah zai tambaye ku ran tashin kiyama.
Da fatan Allah shi kyauta. Muna fata za a ci gaba kallon channel mu, ana sharing ɗin videos mu, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.